Masu bibiyan mu da ganin mu da sauraron mu a cikin wannan shiri na Bayyinat, inda muke tare da manyan malamai kuma muke bin tadabburi na waɗannan ayoyi, yadabbaru ayati wal yatazakkara ulul albab. Kuma kamar yadda malamai suka faɗa, mutum zai amfana da Ƙur'ani ta ɓangarori guda shida. Zai amfana da imaninsa da Ƙur'ani. Na biyu, zai amfana da yawan karanta Alƙur'ani. Na uku, zai amfana da sanin fassara da ma'anonin Ƙur'ani. Na huɗu, zai amfana da aiki da Alƙur'ani. Na biyar, zai amfana da labarai da ƙissoshi da Allah ya bayar a cikin Alƙur'ani, zai ɗauki darasi da dama. Sannan na shida, zai yi magani da Ƙur'ani kuma zai nemi tsari da kariya da Alƙur'ani yadda shari'a ta sanya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.